Abin da ya kawo ni shine kan dalilin wani namiji ne kala haka na cikin shi, amma ana abin arziki da shi. Sai wata rana ya ce, "Zo in mu tafi ɗakin muke ga wani abu." Sai ni tahi. Ina tahiya daga nan ne sai ya bani wani abu, to ban sake sanin inda kaina yake ba.
Ka za ta iya yin aiki akan wanda take koke akan shi kai tsaye. Dalili, la'akari da irin yanayin shekarunta, wato shekarar ta 16, kaga bata kai shekara 16 ba ko shekara 18 kamar yadda wato dokokin ƙasa ke magana cewa ta isa ta san yancinta ko ana iya wani abu a kan ko kuma tana iya sanin abin da a daidai a kai, wanda ya zama misali duk wani abu za ta aikata ta san matsayin shi ko ta san illar shi ko ta san matsalolin da suke tattare da shi, to bata sani ba a kai.
Khadija.
Shekarun ki nawa?
16.
Ke asalin ina ce?
Funtuwa. Funtuwa.
Ga ki a wannan ofis na ƙungiyar Human Rights Defenders, me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni shine kan dalilin wani namiji ne kala haka na cikin shi, amma ana abin arziki da shi. Sai wata rana ya ce, "Zo in mu tafi ɗakin muke ga wani abu." Sai ni tahi. Ina tahiya daga nan ne sai ya bani wani abu, to ban sake sanin inda kaina yake ba.
Dama shi saurayinki ne ko kuma ya kuke da shi ya?
Gaskiya ba mu soyayya da shi, muna dai abin arziki da shi.
Abin arziki kamar ya?
Abin arziki kamar kala haka na ɗauke shi matsayin wana, in na gan shi a tsaya a yi magana a gaisa nan ne a wuce, shi kenan.
Dama kin saba zuwa ɗaki ne ko kore?
Gaskiya ban taɓa ba.
To bayan da ya ja ki ya kai ki ya kai ki, ko in ce da ƙarfi ya ja ki ya kai ki ɗakin ko kuma da ra'ayin kanki kin ka shiga?
A'a, ba da ƙarfi ya ja ni ba, haka kawai ni ce to mu tahi, sai kawai mun ka tahi.
Cewa ya wance zo mu je ɗaki na? Ko ya ce maki?
Cewa ya zo mu tahi ki ga wani abu, sai ni ce mai to mu tahi. Shi kenan.
To da kin ka tahi, da kin ka tashi kin ga alamar wani abu a jikinki?
Ban ga alamar komi ba.
Ya baki wani abu kin sha?
Eh.
Eh?
Ya bani wani abu na sha, shine ni ce da ni sha shi ban sake sanin inda kaina yake ba.
To kina zuwa ɗakin, abin da ce zai nuna maki, ya nuna maki abin?
A'a, bai nuna min ba, iyaka kawai ya hiddo min da wasu abu kamar magani. Shine ya ba.
Abin da baki cikin me yake?
Cikin kwalba.
Ya ce ki sha, sai kin ka sha. To a yanzu ga kike zo a nan ofis ɗin, me kika so a maki?
A ƙwatan min 'yanci na.
Yancin ki na me?
Na yaban wani abu na sha, kuma na daɗe har ni koma gida an ka ta min haɗa.
An kai mi?
An ka min haɗa.
Kun je asibiti an diba lahiyar ki haka?
Ba mu je ba.
Kuma ke a matsayin ki na yadda kin ka san kanki, ba ki ga wani canji ko wani kala ba ne?
Gaskiya ban ga komi ba.
To da kin ka dawo gida, kin daɗe kina jin wani abu akan ki ko wani abu?
Kawai dai na san na ta jin kwana da kasala.
To yanzu ga kin zo a wannan ofis, me kika so su maki?
To abin da nika son su min shine kawai su ƙwatan min 'yanci na.
To Allah samu dace.
A sunana Comrade Hassan Haruna, sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yarinya karama ta zuwa ofishinku da sunan cewa wani dan unguwarsu ya ja ta ya kai ta ɗaki na ya ba ta wani abun sha inda gusan mata da hankalinta. Daga nan ne bata san inda take ba har ta baro ɗakinsa. Ya kun ka ga al'amarin, kuma za a shigo ciki domin ganin an yi tukar hanci?
To wannan dai yarinya ko dai a fannin doka, wato bata kai lokacin da aka iya tunanin cewa ba ta san in aka yi mata doka, wato a taƙaice doka za ta iya yin aiki akan wanda take koke akan shi kai tsaye. Dalili, la'akari da irin yanayin shekarunta, wato shekarar ta 16, kaga bata kai shekara 16 ba ko shekara 18 kamar yadda wato dokokin ƙasa ke magana cewa ta isa ta san yancinta ko ana iya wani abu a kan ko kuma tana iya sanin abin da a daidai a kai, wanda ya zama misali duk wani abu za ta aikata ta san matsayin shi ko ta san illar shi ko ta san matsalolin da suke tattare da shi, to bata sani ba a kai.
Kuma mun kalli wannan matsala, duk wani abu da za a yi a kai da ita, to tilasta ta ne aka yi. Saboda haka cikin iyawa Allah mun ɗauki duk matakan da muka ganin cewa ya kamata mu ɗauka domin ganin shi wanda ake koke a kan shi, wanda ya mata wannan aika-aika, ya zo hannu. Don ka ji bisa kalaman takarga ka faɗi, to ba aikin ba ne ba, aiki ne na jami'an tsaro da wato kamar 'yan sanda. Insha Allah mun riga mun yi involvement ɗinsu cikin wannan matsala, kuma alhamdulillahi ana kan aiki a kai yanzu haka.
To, mai girma ciyaman, da ƙarshe, wasu na ganin bidiyoyinku a kafafen sada zumunta, suna son su kawo muku a koke ko kuma su zo ofishin ku. Ina ne ofishin ku na dindindin, kuma wacce lamba ya ce ake iya samun ku?
A ofishin mu na nan Kambar Plaza, wato kusa ga Dole, ofishi na 25 26 a da ke nan hanyar gidan gwamnati da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Sannan kuma ana iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 081 31 96 3457, insha Allah.
To, Allah samu da.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.